Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa khaslatan la yajtami'ani fi mu'minin, al-bukhlu wa su'ul khuluq. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ɗabi'u guda biyu baya haɗuwa a cikin mumini, ba sa tare da mumini ɗabi'u guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce rowa da kuma wato ainihin mummunan ɗabi'a, wato mummunan hali ya zamanto sifa ce ta mumini, kyakkyawan hali, kamar yadda Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'u kyawawa. Sannan annabi ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi cewa wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kaku wato ainihin rena ƙaramin aiki ko mun kankantan saka ku rena, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ko da zaka haɗa ɗan uwanka da fuska sakakkiyan fuska kana masa murmushi. Wannan yana daga cikin ɗabi'a mai kyau. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce mai kyawun ɗabi'a wato yana kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. Batun maganan kuma rowa, Allah ya faɗa game da rowa da hatsarinta, da abin da kake da shi ka taimaka ma ɗan uwanka ko mun kankantansa, kakkare na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa min malin sadaka, sadaka ba ta tauye dukiya. Idan ka yi Allah zai ninninka maka, idan ka taimaka Allah zai mayan maka. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Babu abin da wato ainihin za ku ciyar ko za ku tallafa ma wasu face sai Allah ya mayan muku. Allah shine mafi alherin masu azurtawa. Yan uwa, yana muku fatan alheri, Allah ya datar da mu cikin wannan aikin alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.